Rigima ana zaton da su a ciki, wannan ba abu ne wanda zai taimaka wa ƙasa ba. Na tabbatar a dukkanin ƙasa wacce take ta hana na ƙasa jin daɗi, na saman ma ba za su kwana lafiya ba. Wannan shi ne nake kira ga al'umma, dukkaninmu mu kasance masu tausayi, ko mutum ɗan kasuwa ne, ko sarakunanmu, ko 'yan ma'aikatan gwamnati, ko masu sa kayan sarki, ko mu 'yan siyasa. In mutum ya ce siyasa ce wannan, ina roƙon 'yan siyasa da kowa ya rinka yin irin wannan. Wannan ita ce hanya wadda take mutum zai samu daraja kuma zai sami lada. Saɓanin haka, ba abin da zai kawo a ƙasa sai rigima, sai ɓacin rai, sai rashin jin daɗi. Yayin da shugabanni suka shiga tsari na zalunci, na a kama mutum a kan titi a ajiye shi, yanzu dukkanin wanda suka shiga kuɗin nan 28, kowanne ya yi sama da kwana 140 a cikin kurkuku. Wannan babu dalili a ƙasar da ake sa a zauna lafiya, a samu walwala, a sami ingantaccen tattalin arziki, irin wannan ba shi ne ya kamata a yi ba. Muna godiya ga Allah, musamman wannan matasa daga ko'ina daga arewacin Najeriya, gashi har ma da wanda suke a nan. Mun ɗauka a nan kowa da kowa yana da.